أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى، وبعد. Jama'a musulmi masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu za ku bi mu sau da kafa a cikin wannan muhawara, muhawara kuma wanda yake na addinin Musulunci. Idan an ce muhawara, shine za a yi magana abin da yake kowa ya san shi, za a taru a kai a fidda sawaba, shi ake cewa muhawara. Idan an ce munazara, za a taru ne a kalli abun ya za a ɗauki matsayinsa. Idan an ce ko muƙabala, ka san wannan abun, na san wannan abun, amma ina ganin ɓangare na ne ke da ƙarfi, to sai ka zo mu zauna a teburin shawara saboda a fidda sawaba, don malamai su ne fitila ta haskakawa addinin Musulunci. Game da wannan ne muke tare da malamanmu guda biyu. Muna tare da Alarama Malam Usman Muhammad ta hannuna na hagu, muna tare da Malam Suleiman Aliyu a ɓangaren hannuna na dama, wanda insha Allahu da ni naku mai magana Muhammad Nazir Musa za mu tattauna a kan addininmu na Islama, wanda ke kunshe da rukunai guda biyar ta wani ɓangare. Kuma insha Allahu za mu ji ɗaya bayan ɗaya. Za mu soma tun tauhidi, sallah, azumi, zakka, aiki haji da kaifiyarsu, wanda su ne Islama, kuma shi ne tattara mu, kuma ƙarshe su ake bi a je a shiga aljanna insha Allah. To ba da ɓata lokaci ba, ai zan soma da hannun dama, kamar yadda Annabi ke soma komai sa da hannun dama yake somawa. Komai yana burge shi a soma ta hannun dama, da sanya kafar takalmi, sanya kafar wando, sanya hannun riga, kai wa fi sha'ani kullihi, gaba ɗaya sha'aninsa Annabi da dama yake somawa. Bismillah, Malam Suleiman, sai gabatar da kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وسلم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Wannan muhawara da za a yi, Allah sa mu tashi lafiya, kuma Allah sa a yi ta domin musuluncin. Kuma muna nuna matuƙar godiyanmu ga wannan gidan telebijin da ya kira mu domin a tattauna, saboda mun nemi wannan abu tun da daɗewa mu samu ba, to Allah da ikon shi kuma ya sa yau an samu. Mun gode, Allah saka da alheri. Kuma kullum shine ake so a musulunci. Idan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to ya kamata a gama su a tattauna a ji shin ina ne abubuwan nan suke. Wannan ya yi kyau. Yan jarida sun yi aikin su na yan jarida, Allah saka musu da alheri. Allah sa mu tashi lafiya, albarkacin Alkur'ani.
Arama Malam Usman, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi ma Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mai kowa mai komai, mai sama da ƙasa, mai kashewa ya rayar, wanda ya haɗa mu wanga gidan talabijin na duniya, wanda da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattaunawa a kan addinin Musulunci. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya, kuma dukkan mai sauraro ya yi sauraro saboda Allah, ya yi sauraro saboda Allah cikin bayani da za mu yi.
Insha Allah.
Kenan ba wanga nawa ba ne wanga, a'a, saurara ina ne gaskiya take ka bi ta.
Halas.
Tunda duk duniya suna kallon mu.
Insha Allah.
In muna nan cikin ɗaki, to mutanen waje hallau dai suna ganin abin da ake yi.
Haka ne. To, alhamdulillah. Yanzu zan soma da Malam Suleiman Aliyu. Rukunan Musulunci nake so ka mun bayani, guda nawa ne?
To ai ba wannan tambaya za ka mana ba tuku. Abin da za ka tambaya ta, abin da ya kawo mu nan wurin, mu mun yarda Qur'ani shi kaɗai littafi na ibada. Su wa'annan sun yarda sai an ƙara. To kaga za ka tambaya sai ka tambaye ni, to menene hujjojinmu na yarda da littafin Allah shi kaɗai? Su ma menene hujjojinsu na sai an ƙara? To kaji daga inda diban mu za ta tashi.
Za mu kai can insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa.
Ai mu duka musulmi ne, kuma muna fatan aljanna ya zama makomanmu.
Insha Allah.
Da mu da dukkan musulmi gaba ɗaya.
In ƙwarai ko.
Musuluncin nan yana da ƙa'ida, ko tsarin siyasa tana da constitution da règlement intérieur. Ina so a Musulunci ma shugaban da aka aiko ya mata bayani akan rukunai. Akwai sha'anin rukunin Musulunci a wurinku ko babu?
Malam,
Abin da nake so tun da yayi wannan bayani yanzu.
A'a. Bari za a baka ba hilinka ba ne.
Bari zan zo
Abin da ake so ka'ida. In ina magana ka saurare ni, kai dai kai ne alkali, shi ma ina magana dole in saurare shi. Abin da tun harko aka baro gindin tambaya, abin da za ka tambaya, kamar ka yadda ka ce ka fara da dama. Ka ga mu dai wannan tele ce aka yi ana kiran mu mu zo a ba mai hili. A ka'ida ta shari'a, wanda duk kai kira ya zo, to wanda ya kira ka shi ke fara magana, kai magana. To ba ai haka ba, sai aka komo gare ni.
To ai dama yana da kyau a fara ko lahira ashabul yamin ma ashabul yamin.
Na ai ban ki maka wannan ba, wannan ai daga zama ne muke. Amma daga zama wanda ya yi kira, to shi ake tambaya me dalilin da ka kiro wani.
To Malam Usman, na dai tambaye shi rukunan musulunci, na so mu soma daga ta nan mu ji shika-shikan addinin Islaman ya suka ɗauke ta. Shin sun ɗauke ta yadda dukkan musulmin duniya suka tafi haka nan ne, ko su suna da wata fahimta da za su kawo da mai hujja ko mai kwakwara wanda yake ya cancanta in haka ɗin ne to a ɗauka? To ya ce an nemi ne su zo, da haka a taƙaice zan soma da kai kamar yadda ya so ka yi bayani kan abin da fita mu.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shika-shikan musulunci da kai tambaya, nassi na Alkur'ani ya zo da su, sai dai idan mutum bai san Qur'ani ba, bai san su ba. Domin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran kafirai a bauta ma Allah shi kadai. A suratu Sad har suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida ka inna haza la shay'un ujab. Yanzu zaka sanya, zai sanya abin bauta ya zamo shi kadai, ce kai kai kai, wannan abu mamaki ne. Allah ce innahum kanu iza qila lahum, suratu Safatin kuma, la ilaha illallah yastakbirun. Idan aka ce masu ku ce la ilaha illallah, sai su yi girman kai. Domin wannan shine ba wani abun da na farko wanda ya kamata a tattauna a kansa illa kawai tukuna shika-shikai na addinin musulunci kafin mu je a shin an yarda manzo shi bayani ko ba a yarda ba. A nasi na Alkur'ani Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. A nasi na Alkur'ani nawa kenan? Ga sallah, ga zakka, ga kalmar shahada, nawa kenan?
Uku kenan.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, nawa kenan?
Hudu kenan aka sa.
Allah ya ce walillahi alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Nawa kenan?
Biyar kenan aka samu.
To sai Annabi ya ce shika shika musulunci guda biyar ne.
Masha Allah.
Sai wani ya ce a ƙarya ne, ya yarda Ƙur'ani a nassi na Alƙur'ani kenan. In ka ce kai baka yarda ba da waɗannan yadda Annabi ya ce, to ka ƙaryata da Ƙur'ani. Kuma in ka ce kai baka san su ba, aka tambaye ka ka kasa ba da amsa, kenan cewa da kai ka riƙe Ƙur'ani baka riƙe Ƙur'ani ba, domin duk waɗanga cikin Ƙur'ani suke, kai baka kawo su ba. Kenan wannan dole mutum musulmi wanda ya ce ya yarda Alƙur'ani, in dai ya yarda Alƙur'ani, to dole ko shi ma Alƙur'ani hidima, ya tambayi menene Ƙur'ani ya ce, menene Alƙur'ani ya bincika. Kafin wannan
Malam, ya
Ina so
Ina zuwa.
Yana da kyau.
A'a, mintutuka na busi ba, maganganun da kai suna da yawa.
Bismillah.
Minti 5 zan baka.
Akwai wani abu, kaga ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, hadisi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, hadisi. Annasi na Alqur'ani babu Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim daga Bakara hannasi. Kuma babu inda aka ce idan zaka magana zaka karanta Qur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah da ya ce fa iza qara'atul Qur'an fata'iz billahi minash shaitanir rajim. Wannan Imamu Tabari hadisai suka zo da su, kuma hadisan ga su waɗanda suka zo da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Malam Suleiman.
Wannan kenan.
Sai ka tsaya da shi tukuna.
Malam, ka dakata shi.
A'a, ni na dakata.
To Malam Suleiman, Da za mu buɗe taro ka soma da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yayi salati ga Annabi.
Ina jin kamar.
Ko akwai shi a cikin Qur'ani a nasance? Kamar da shi babu eh.
Ya yi kyau. Malam, kai ba yaro ba, ni ba yaro ba, Asmanu ba yaro ba. Maganar da muke maganar Qur'ani. Wai me yasa kana da sallah ne ko kana da azumi ma baka yarda Qur'ani ba?
Ba mu tsaya magana Qur'ani sai magana waye kawo musulunci.
A'a, wai ina zuwa. Eh, za mu je can, ya haƙuri.
To shi muke so a yi magana.
A'a, ka buɗe da salati.
Eh, yo ai ba wannan sai ka mana magana Qur'anin tukun, ai sai in baka shi a Qur'anin.
A Ƙur'ani ka akwai shi?
Amma baka mana magana yarda da Qur'ani ba, kana mana magana rukunin musulunci ko wane ne?
To, a Ƙur'ani alhamdulillahi, ai tun da muka ce taro na musulunci ne, duk mun yarda da Ƙur'ani.
To madalla, to saboda kai alƙali ne, to abin da ya kawo mu, shin mu Qur'ani kaɗai muka yarda da shi?
Eh, eh, Ƙur'ani.
Shin wannan sai sun ƙara, shin meye dalili? Daga nan za mu tashi ha ai tambayoyin da za a yi.
To, to, yanzu dai a'a, ya ce ka buɗe tafiranka da wani abu ba da aya ba.
Amma haka sai mu bar ƙasa mu tai sama.
Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ya ce babu shara.
Malam ba ni ta can sai mun yi magana Qur'ani. Na ga duk suna nan Qur'ani.
Da to yanzu alhamdulillah.
Ai kaji Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya ce masa aslim, mi ya ce?
Aslamtu li rabbil alamin.
Yayi ƙari kenan.
Aslamtu li rabbil alamin.
Na ce ya ƙara kenan.
Kamar me?
Aslim, ai dukkan kunan kun san larabci.
Aslim liman?
Aka li rabbil alamin sai ce aslim.
To shi sai aslamtu li rabbil alamin.
Yau to ba to da aka ce
An ce sallama mawa.
Yanzu
saurara ka tsaya malam, kai magana ka, kai magana ka.
Ai ka'idan nahawu, ya haƙuri. A ka'idan nahawu ai akwai damirin a ɓoye.
Yanzu saurara ka ji, ba wai ba mun zo ba ne nan mutane suna da hankali.
Eh, iz qala wane ya ce aslim, ina zuwa.
Saurara ka ci. Allah ya bashi umarni. Wace in ce a'udhu billahi.
Aiwa, ina zuwa.
Sauraron malam, ba da kai muke ba, muna yi da shi saboda so nake mu komo magana Qur'ani.
Za mu je can. Eh, za mu je Qur'ani daga mun kare wannan.
Ai muna zuwa.
Iz qala lahu rabbuhu, Allah shi ne ya ce aslim.
To sai ce mi?
Kenan sai ce aslamtu li rabbil alamin.
To Allah ya ce fa iza qara'ata al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Sai in ce mi?
To,
To yanzu ni wani wannan magana.
Allah zai kama ka.
yanzu alhamdulillah
Kai
Yanzu ni ne zai wannan
za mu
dai ka sani.
magana.
kuma Qur'ani zalla.
Ina zuwa, ina zuwa.
To mu komo komo
Eh, alhamdulillah.
Yanzu ina zuwa, ni wannan magana ko
malam,
Eh,
a nassi na Alqur'ani.
malam saurara ka ci. A'a, da kana ma to kai hin
In dai kaga mutum ya ce Allah ne ya ce fa iza qara'ata
ina zuwa, ni alƙadi ne.
tsaya ka ci kenan, kai
alquran fa iz billahi minash shaitanir
Malam,
baka iya alƙalanci ba kenan.
rajim.
ina zuwa, kai haƙuri.
Kenan babu a'udhu billahi minash shaitanir
Wannan lokaci na ne. A
Yanzu kai ka bari har
rajim.
kenan ba dai ba mu ka
ya ƙare.
Kenan ya yarda da hadisi tunda
zo ba kenan.
Kada ka bari taron mu.
hadisi ya zo da shi. Gaya ina ganin ku karanta.
Wannan ba dai ba abu kenan muka zo.
Za mu je can.
Adiba hadisi ya zo da shi, ga hadisi.
Eh, za mu zo can Malam Usman, dakata.
Ga hadisin a kusanto da shi, ga hadisin.
Ina zuwa Malam Usman.
Ga hadisin.
To wallahi yanzu ni lokaci na
Yanzu
Eh,
kun ce mun lokaci.
kai a'a Malam Usman.
yanzu a biro ga hadisin wanda ya zo da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Malam Usman.
Kenan in kai hadisi.
Tunda akwai alƙali ko muna so mu yi abu ne cikin lokaci.
Eh,
Eh, yanzu ina so ka yi menene dalilin da yasa ku ce Qur'ani zalla ku yarda da shi? Me dalilin ku?
Yawwa, to madalla, to ka ji magana.
To je ka, ina baka minti 2.
Ita ce wadda ta kawo mu.
To bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
A'a, dalilin yadda da Qur'ani.
Sai na gai ai ba sai na ji aya ba, na ji aya haka.
A'a.
Allah ya ce kitabun unzula ilaika. Wannan littafi ne da muka sauko zuwa gare ka Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala yakun, kai ya kasance fi sadarka a cikin kirjinka kharajun min hukunci ga alqur'ani.
harajun, harajun baka ce kharajun, harajun,
Ni aka zo mina mi? Na ce mi aka zo mina?
harajun. In ka ce kharajun fita kenan, harajun kunci.
Gyara.
Na'am.
Bismillah. Bismillah, je ka. Malam
Ka san ni da ko?
A tai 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 dan Allah tai.
Usman, bari har ya ƙare.
Na ce ka san an yi ta lokacin murgayin Malam Yahaya da Tahir Bauchi.
Ka san Qur'ani la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Kenan dole in mutum ya bata nasi na Alqur'ani to dole a gyara.
Allah kiyaye. To Allah raba mu da shiri.
Yawa, bismillah. Eh. Ka ba shi minti, ina baka minti 2.
A yau ka ba ni ya bar ni cikin minti na?
Je ka,
Waɗi.
Eh, kaga ai yana da kyau wannan mutane suna gani yana da kyau.
shikenan. Bismillah, je ka.
Yawwa.
Ƙwarai.
Sauri bismillah.
Yace fala yakun fi sadrika kharajun minhu. Kai ya kasance cikin ƙirjin kana da kunci na Qur'ani.
To.
Litunzira bihi, kai wa'azi da Qur'ani shi kadai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhikra, gargaɗi ne lil mu'minina ga waɗanda suka yarda shi.
To.
Yace a ban kare ba. Yace ittabi'u, ku bi ma unzila ilaikum, abin da aka sauko shi zuwa gare ku min rabbikum, daga mai renanku. Fala tattabi'u min duniya awliya, duk abin da ba Qur'ani ma ga kuso shi. Kalilan ma tazakkaru. Dalilin da muka riƙe Qur'ani kenan.
Wannan ka aika bani asbabun nuzul lalle sauka wannan aya.
Wannan ai ba da kai ma ka shiga muƙabala ne.
A'a, tambayi aini alƙali alƙadi ne tsakanin ku.
Yau. Eh, shi Allah ai dare guda yayi magana Qur'ani ya ce da ya so sai ya sauko shi gaba ɗaya.
Eh.
Allah ya wuce wannan. Allah Qur'ani malam labarin lahira ya baka. Ko kana sababin nuzul zuwa lahira? Wannan mu ba karatun mu ba ne.
Eh. To.
Muna karatu ka kawo mun sababin nuzul abin da Allah ya ce kadai kenan. Kuma Allah har yayi maganar lahira da ƴan wuta da ya ƙare.
To a fahimtar ku. A fahimtar ku.
Ban ma je lahira ba. Kuma ya kawo ma madi har an shiga.
A fahimtar ku. A fahimtar ku Qur'ani dare guda aka saukar da shi ko a hankali?
A Qur'ani ba dare guda ba aka saukar da shi.
Okay, wata nawa, kwana nawa ya sauka?
Kafirai ne suka ce da asai. A'a, Qur'ani ya baka so biyu ne a Qur'ani.
So biyu kadai.
Izu 30 30.
30 30 gaba aka sauko 30 gaba ɗaya.
Insha Allah. Eh, kaga yanzu kai da kai muke ba da wannan ba.
Yawwa, a'a, ai zan kuma in fira da shi shi ma.
Yawwa. To madalla. To mu je.
30 30 ya sauko.
Eh, ƙwarai ko.
Ko ka kiyaye lokacin da ya sauko 30 30?
Kwarai ko.
Da wani lokaci zuwa wani lokaci sauko 30 30?
Kaga dai ya ce ya sabko shi fi lailatul qadr, lailatul qadr kuma Dare izib 30 ga nan cikin suratul Maryam malam, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aidina wa ma khalfana.
Izu nawa?
Ai malam, abin da Allah ya gai mu ba mu wasu Yace wa ma khalfana wa ma baina abin nan, lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika, yace inda ya kawo Rasiya to ma dalla.
Ai je ka, je ka, je ka. Ma kana rabbuka nasiya. Shine izu 30?
Ai ƙwarai ko. Yace wa ma natanazzalu, malam, Qur'ani ne za kama ni ba shahi ne ba.
Nace ban ji sunan izu 30 ba A to ka fassara da Hausa masu kallo su ji izu 30 ciki.
Kai dai ka sani. Wannan dai shi Allah ya sani, Allah shi ya sani. Ni ka ji hujja ta kenan.
Wa ma kana rabbuka nasiya. To izu 30 na ƙarshe kuma fa.
Ai ban ce maka dole sai ka ɗauki wanda na ce.
Izu 30 na ƙarshe kuma fa.
Ai, sai ka zo nasu kuma.
Shi ma da wani lokaci ka saukar da shi shi ma?
To wannan Allah bai gaya min lokacin da ya sauka, amma shi Qur'ani ya sauka amma Cikin watan azumi ya saukar da shi duka.
Amma wancan 30 da ya gaya muku. To.
Duka.
To Malam Usman.
Na'am.
Me zaka ce mana game da wannan bayani kai ma?
To alhamdulillah. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda yau da ya haɗa mu. Shi da Alƙur'ani karanta shi, fassara shi, ka yi ɓanna a cikin shi haramun ne. Da gangan kuma idan aka gyara ma ka ƙi, to yanzu abun ya zamo da ganganci. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu, harajun minhu. Kunci Allah yake nufi nan, yace harajun fita tun na an yi ɓanna. Wala tattabi'u yake ba fala tattabi'u ba min dunihi. Annabi bai zama gumki ba da za a ce mai min dunihi, domin wannan Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sabkar da shi, shi zai muna bayanin dukkan abin da Alƙur'ani ya kumsa. Dukkan abin da Alƙur'ani ya kumsa Annabi zai muna bayani a nassi na Alƙur'ani, aya ta 151 a suratul Baqara. Allah ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kamar haka muka aika manzo daga cikinku yana karanta maku ayoyinmu, gashi na Alkur'ani. Wa yuzakkikum, yana tsalkake ku daga dukkan wani abin da yake na datti ne. Wa yu'allimukumul kitaba, banda ayoyin da ya karanta muku yana sanar da ku littafi na Alkur'ani gaba ɗaya wannan, wal hikima, da kuma duk hukuncin da a cikin Annabi zai bayani. Wal hikima, banda shi Annabi kuma wa yu'allimukum, yana sanar da ku malam takunu ta'lamun, abin da ba ku sani ba. Kenan nan duk abin da za mu tambaya na addini to babu shakka Annabi shi yi bayani. Domin idan muka dibi suratul Nahl, ina zaton mai kallo yana nan biye da mu.
Insha Allah.
Ka buɗe ƙur'anin ka suratul Nahl aya ta 44 daidai. Allah ya ce bil bayyinati wa zubur wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Sadaqallahu alazim.
Kenan wannan jaya ana yin ta da hujjoji ne da kuma littattafai na samawiya. Mun sabkan ma wannan Alqur'ani litubayyana linnasi, domin ka bayyana mutane shi. Idan ka bayyana wala Allah za su tunani, su zama masu hankali.
Malam Usman.
Wannan ina zuwa.
Ina
Aya ta 64 hallo a cikin suratul Nahl.
Akwai sauran lokaci, kada ka karasar da su duka, saura ana bari ne.
To.
In ana wasan defili akan fiddo wasu kayayyaki, saura a barin su ake.
Ayoyin suna da yawa. Alqur'ani bari dai in kawo.
To, Ba duka ba. Yanzu ka ba da dalilai guda biyu wanda ke sa a yi aiki da Qur'ani da kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai, magana Annabi ba.
Malam Kaji.
Bari in kare lokaci na kai.
bayanin da To.
Bari in kare, in ƙara wasu ayoyi. Aya ta 64 a cikin suratul Nahl, yana yiwa bayan Annabi ya bayyana mu saɓani. Mu saɓani, in ce kaza ne cikin Qur'ani, in ce kai ma ka ce kaza ne, sai aka ce to Annabi shi zai muna maganin sabanin mu. Wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ai ba mu sabkan ma wannan littafi ba illa litubayyana, face sai ka bayyana masu allazi ikhtalafu fihi, abin nan da suka yi saɓani cikin Qur'ani. Kenan dole Annabi shi zai mana mi maganin wannan saɓani cikin Qur'ani.
Sadaqallahu alazim.
Kuma Qur'ani shiriya ne.
Yanzu shikenan.
Kuma rahama ne ga mutane To, na shiru.
Eh, yanzu kada ka kuma yin magana. Na dakatar da kai. Sai kai a restaurant duk abin da ya faɗa.
Na yi shiru.
Zan koma wurin Malam Suleiman. Kana da minti 5.
To, madalla.
Ka yi magana insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Abin da ya faɗi.
Kana da dalilin da ke nuna cewa duk abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Eh, ai ƙwarai ko.
To, bismillah.
Saboda wajen Qur'ani ne.
Kada ka manta Qur'ani fa ya karanta.
Na ji ai malam.
Yawa.
Ai Qur'ani ko ba wanda bai san gaskiya ba ne ba, amma fasara fa.
Haka ne.
Yace wa anzalna ilayka dhikra.
To.
Mun sabko zuwa gare ka littahi. Litubayyana linnas, domin ka bayyana mutane ma kuma unzila ilayhim, aka
Ma nuzila, ma nuzila.
Mi aka sauko mu?
Qur'ani.
To madalla, mi annabi zai bayyana mu?
Bayaninsa zai yi. A yanzu kai ke magana.
Ma nuzila ilayhim.
To, kai To, bismillah.
ai daidai. Ma nuzila ilayhim, abin da aka sabko musu ka gaya musu. Da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai ga Qur'anin nan ba, ko mata shi ba ta sanin shi.
Akwai wani abu da
Kuma Allah ya ƙara gaba ce haza, wannan alqur'ani bayanun linnas, shine bayani ga mutane. Wa hudan mau'izatun lil
Abin da Laraba suke cewa bayani, ni fahimta ta. Kamar yanzu aka yi wata magana, sai ka ga ban gane ba, da Allah ya mun bayani. Ni ban gane ba.
Kamar yadda suke tambayar annabi.
Wani kuma sai an fita taro ma, sai an je waje ce ni gaskiya Hausa aka yi amma ni Bahaushe ne.
Kaga suna tambayar
Gaskiya a matsayina mutumin ƙauye, jalalan mulkin nan ta hana in gano menene shugaban nan ke gaya mana. Ku yi mini bayani. Sai a kuma gefe a yi masa bayani, a yi masa bayani akan bayanin
Ai kaga kamar da ake tambaye shi, me yake ce, me Allah ke cewa ya ce?
Yawwa. To, ina
Sai ce kul, ka ce kaza ne. Kaga ai ya bai bayyana mutane ba.
Wannan To, je kamar sauraron ka.
Amma nashi na kanshi. Ai bai da shi. Shi an Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ma kuntu bid'an min ar-rusuli.
Akwai wata aya ina so ka ƙara mana ita Da yake cewa wa zukurna ma yutla Babu alaikum.
To, To, ƙara. Alaikum fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma.
Ina ji babu alaikum. Ai wa zukurna ma yutla Babu alaikum.
Alaikum. Alaikum.
Babu alaikum.
To.
Wa zukurna ma yutla Yawa,
Ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma.
Yawa, babu alaikum.
Ku tuna abin da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke karanta a cikin ɗakunan.
Ayatullahi me kenan?
Mallam, ai muna so a kakkaɓe da gauga.
Yawa.
Na ayoyin Allah.
To.
Kaga Qur'ani kenan. Wal hikima, da dokoki. Qur'ani da doka yake ciki ai. Ko haka ne yake karanta musu a tsallace doka?
Ka dokokin su ne wal hikima.
Eh, su ne doka mana.
Ok, to ni
Ya ce zalika mimma auha ilaika min al kana ji.
Shi abin da ya fahimta
Ya ce kakka yi zina, kakka yi sata, kakka yi mai can cikin suratul Isra. Da ya karisa ce zalika mimma auha ilaika rabbuka.
Kamin je wurin Malam Usman.
Kana ji? Ya ce wannan su ne muka yi sako gare ka.
Yanzu mun samu akalla minti 30.
To, wato ya yi kyau. Ya ce wannan shine muka yi sako zuwa gare ka na dokokin Allah.
Lokacin sai. Kusan ina fahimtar duka abin da ake tafiya da shi.
Wa yayi wannan abubuwa malam.
Yawa.
Mu mun san abin da ake
Ka bani dama a matsayina na biyun ku sau da kafa.
Bismillah.
Maka tambayoyi.
Bismillah, ita yi.
A tsarin ku, yaya tsarin rukunan musuluncin ku yake tafiya?
Har yau dai ka kuma rukunan musulunci. Ni malam.
To an bar shi.
So a'a, ba an bar shi ba, bari in gaya ma dalilin, ba ni ma san ma ka kawo mini wannan. Saboda ni a fahimta ta ta Qur'ani, abin da Allah ya ce Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gai ce ai qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurat wal injil wa ma unzila ilaykum. Kai kana magana musulunci ba baka yarda Qur'ani ba, wata sallah ke gare ka?
To yanzu ina so
Maganar rukunin, wani rukuni zani baka? Qur'anin ma baka yarda shi ba. Yau shi da muke ja da shi. Kai kana sallah, shi yana sallah, ni ina sallah, muna ja da littafin Allah.
Malam Usman, kana da Qur'ani ko kana da shi?
A'a, a yanzu masu kallo ina zuwa yawa masu
Ai, haƙƙi ɗan adam. Haƙƙi ɗan adam.
Saurara ka ji, yarda menene yarda?
kallo suna saurare. Yanzu
Malam tsaya, dan me zaka taɓa shi?
Ko a zaka ce bisa
Wannan sai in an kare sai ka tambaye shi ya yarda ko bai yarda ba.
Mm.
Ai idan aka ce maka yarda da Allah, shi idan ka yarda da Allah ka gama shi da wani, ka yarda da shi?
Yadda da Allah ka gama shi da wani Allah, babu yadda a nan wurin.
To ma dalla, to ai magana
Bauta Allah akwai yadda ka gama da wani, akwai bauta ka gama ne ba
Ka ji dai yanzu wa ya ce haka? Menene at-taura? Ce littafin da aka ba Annabi Musa alaihi salam. Da wani ƙarin na Musa?
Akwai Attaura?
Ko shi kadai? A'a, wai wanda aka ba Musa.
Abin da wannan ilimin.
To madalla.
To yanzu kai ba kai ke muƙabala da shi ba, kai
Wai yadda Allah ce, a'a, lokaci bai kare ba malam.
Malam Usman.
Shi ya tambaye ni.
Yanzu shi abun nan ne ai.
Ina so a
To shi ya tambaye.
Yawwa.
taƙaice saboda mu ci amfanin lokaci.
To ai magana kenan.
A taƙaice ina so ka yi mini bayani.
Tunda duk wannan da wannan malam kana ji duka in an kare. Akwai lokacin da za a ba mu wanda tukun sai an yi tsinuwa. A nan ba a tashi sai an yi tsinuwa. Wannan na gaya mu shi malamin tun jiya yana nan zaune. Na ce ba a tashi.
To ai ni sai
A kai ban da kai. Kai alƙali ne.
A'a, ina zuwa, Ina zuwa sai nake ko musulunci ne ma yake gyara.
Shahi ka ba.
Ba ne ma yake la'anta musulmi, ai tausayawa ne. Addinin Islam addinin tausayawa.
To To in addinin tausayawa.
Me Islama?
Asa abun nan da kai da shi kamar abun da ake so na fahimta kai zamo muna alƙali.
Yawwa.
Maganganu ni shin na yarda da Alƙur'ani ko ban yarda ba? Dukkan mutanen da ke sauraron mu sun ga ayoyi ne ni kawo, kuma shi ya ƙaryatar da ayoyin. Yarda ta da Alƙur'ani na yi ƙoƙari Allah ya taimake ni yana kuskure.
Ka iya.
Kenan da ban kama Ƙur'ani da daraja ba, to da wala Allah ba haka ba ne. Amma billahi azim, wanda dukkan Ka gane, duk wanda ka ga ya
Ka san kai ba kuskure. Na ce kai ba kuskure ai.
Kullu bani adam khata.
A yana yi.
ƙaryatar da ayar Qur'ani a jami sarahatan, to wannan shine bai yarda da
Sheri dai zai cin mai shi.
Malam Usman.
Alƙur'ani ba.
Ka gane?
Domin mi kaga wannan yanzu
Ni dai tun na zo nan ban muka sheri ba.
Eh, ba haka ne.
Yawa kuma sheri ni ba ɗabi'a ta bace.
Ya haƙuri.
to a sharri
Yawa mai sheri
Malam Usman.
wanda ya sharri mutane suna sauraro,
kuma zai cin shi. Eh, ƙwarai ko.
Malam Usman.
mutane na sauraro.
Eh, sheri dai zai cin mai.
Eh,
Ni dai ba ni ma sheri, ni na wuce in sheri ma.
Nace kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takun ta'lamun wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah wal hikma. Nan hikima ya ce hukunci, sallah hukunci ne ko ba hukunci ba ne?
hukunci ne.
Ni na yarda kahin ma akai ga tsinuwar. An gane farkon sallah cewa Allahu akbar, a karanta Fatiha da sura banda istiftahun da annabi ke yi, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, har zama attahiyya, har zama a tai a sallame assalamu alaikum. Yi haka annabi ke yi kuma haka yake a tabbace. Kuma in dai ba haka ba ne, wanda yake makaryaci Allah ya halaka da shi, Allah ya tsine mai.
Amin malam, amin.
To shi kuma abin da nake so, sallar irin sallar da yake yi, in dai haka annabi ya yi ta ya bayyana ta, ya ce ga abin ni na ce da kabbara ko lokacin Allahumma ba'id baini wa baina kadayaya, gashi nan a karanta Fatiha da sura, lokacin ayi ruku'i ayi sujada, daga cikin ruku'i a karanta subhana rabbiyal azim, a taso a ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, ko rabbana sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd.
Amin. Eh, eh. Yayi.
In an tai ayi sujada subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, domin dole mu bayyana da sallah. Annabi ya taso zama nabi yayi attahiyya, in dai ba haka annabi yayi sallah ba, to mai ƙarya Allah ya tsine mai, Allah ya halaka da shi. Kai yanzu kowa ya jiya, yanzu kai mai saurare mabi malamin ka shi bayanin sallah yadda shike sallah, ya ce haka annabi yayi, in ba haka annabi bai Allah ya tsine mai, Allah ya halakar da shi.
Amin malam.
Bismillah, duk ana saurare.
Yawwa, masha Allah.
A'a, yanzu amsa tambaya ce ne ba shi zai ba da amsa.
Eh, ka ƙare kenan. In ka ƙare za ka yi kuma azumi, zakka, insha Allah.
Yawa abin da nake so kenan.
Malam ya yarda da azumi, ya yarda da
Ba ka
Eh,
zakka.
kare ba
Yanzu kaka yi magana
ina ƙare.
malam.
malam, bismillah.
Yawwa, to bismillah.
Ka ji yanda
Yanzu wannan Malam Nazir,
Na jan da na ce,
ni
kai yanzu zama
to kai
alƙali ne ba na
alƙali ne ko?
sai kai shiru ɗinka.
Tambayar da na yi mai kenan, shi ya ga yadda yake yin sallah
To madalla.
Sallah.
har zuwa asali ya ce kuma haka annabi ya yi. In ba haka annabi ya yi, Allah ya halakar da shi, Allah ya ci ne mai.
Yawwa, ta abin da ka tambaya kenan. To ai ba ma muna tsaya daga maganar sallah ko azumi ko menene, mu abin da muke tsaya ba kakka mana magana. Mu abin da muke magana duka gaba ɗai, idan annabi ya faɗi wata magana wajen Qur'ani, da mu da ku Allah ya tsine maƙaryaci albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ya tsine maƙaryaci albarka. In dai annabi ya yi wata magana wajen Qur'ani, duk maƙaryaci cikin mu Allah ya halaka da shi, Allah kai ya bar ya sha, Allah ya wulakantar da shi.
Ƙwarai, ƙwarai, amin, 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 eh, eh, ƙwarai, ƙwarai, eh, in dai bai fassara Qur'ani ba, ƙwarai, ƙwarai.
In dai annabi ya wuce Qur'ani da magana, in dai ba Qur'ani kadai, ƙwarai ko yawa fasar Qur'ani, in dai annabi yana da wata magana wajen Qur'ani, to da mu da ku duk wanda ya ƙarya Allah ya la'ance shi, Allah tsine mai
To wannan, to bismillah. Ƙwarai, ƙwarai,
To
albarka.
amin.
yanzu
Eh,
To yanzu ina zuwa masu saurare dai kun ga shi yanzu ya ƙi bayanin sallah.
kun ƙare sallah.
Dan ba ta waɗuwa shiga yadda yake yin ta, dan
Ya haƙuri, ya haƙuri.
me yasa kai ba kai tsaya sai kai
Ya
billahi azim,
sheri?
haƙuri, Malam Usman.
billahi azim ba shari ba ne, ga kawa, ga kawa
Ha? Wai me yasa sai kai?
Malam Usman.
ko ba ne.
Allah tsine mai sheri mana ina wani sheri
Eh, to i kwaɗi
Malam Usman.
ita da yau kai nike ma, wai kai nike
mai sai da Allah ya ce to ta yi.
Malam Usman.
ma, ina maka ne.
Ai cewa aka ce lutu bayyana linnasi wa
Yanzu ba kai nike ma ba. Yanzu dai ba na ce da
Eh, Malam Usman,
lutu bayyana linnasi.
sau ba nai da ni da ku ba
ka yi haƙuri. Ka saka
Allahu akbar.
dai, duk wanda ya
antena mu
Ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana
Ya haƙuri, ya haƙuri.
duk dai wanda ya
zahuqa.
Malam Usman, ka kada kai
ƙarya dai Allah ya tsine
Bismillah.
magana kuma.
mai albarka.
Ya haƙuri.
Allah sa kai ya hita daga wannan
Bismillah.
Eh, Malam Suleiman.
Eh.
duk maƙaryaci.
Malam Suleiman, tsinuwa kai cika mana wuri yanzu.
Ina ce a'a, wannan dama alƙawari ne aka yi kuma Allah ce an yi,
Eh, to abin da nake so, ka san
Ƙwarai.
kuma an yi.
kowa na so a gane abun shi.
To yanzu ina kake malam?
Usman yana so ya tallan sallan shi, ibadan shi abi.
Saurara ka ji.
Yanzu kai ma kai tallan naka sallah.
Wai wace sallah ma wanda bai ma tsaya Qur'ani kaɗai ba za ka mana magana sallah. Wai kakka mai da kamar ɗan yaro.
A naka, Malam Usman, saurari ka je.
Eh, to ina ce.
Eh, Malam Suleiman, ku yi haƙuri. Eh, Malam Suleiman, ni kaina in na ga naka na fi gamsuwa da shi in kai bayani ba ni ba, har 'yan kallo za su ɗauki naka su yi watsi da na Malam Usman.
To eh. To sallah, to sallah. To za su ɗauki me? To menene tsakanin me tsakanin to saurara ka ji me ke tsakanin sallata da ta Usman.
Abin da samu zo tele dan mutane su gamsu ne.
Abin da nake, asuba raka'a biyu, la'asar raka'a huɗu, azahar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, juma'a raka'a biyu, ina nafilar dare. Ka gane? Abin da duk limamin duniya ke yi in ya zo sallah, kabbara. Liman na ce maka, ban ce maka ladan ba.
Ladan ba, eh.
Abin da nake in na duka, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, babu cikin suratul iyas abin nan sabbi. Ina subhana rabbil azim wa bihamdihi.
To wanga dai Allahu akbar hadisi ne.
Dan Allah ka bar ni yi magana ta.
Kai da kan ta ku tsaya.
Wai menene wannan? Na ji kai ba ma hadisi ba, ka ce Bible ne.
Allahu akbar hadisi ne.
Eh, iya haƙuri, iya haƙuri Malam Usman.
Ko ba iyaka ba kenan.
Ka bari Malam Usman,
Ka ce ma ba hadisi ba.
To
kada ka
Ka ce ba hadisi ba ne, Bible ne.
bismillah, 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 bismillah.
Saboda shi hadisin ya riga Qur'ani.
Subhana, bismillah, bismillah.
iya haƙuri.
Azmana mun riga mun yi tsinuwa fa.
Eh, bismillah.
Eh, yanzu a'a.
Dan haka kai magana ka in yi tau shari'a ya kare. Yanzu mai hukunci mai wannan abu.
La. Yau ina amfanin alƙalanci, yi bayaninka.
Tai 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 shikenan ni.
A'a, to ai magana kenan.
Eh, limaman duniya duka.
Yau dan me ina magana zai samu magana? Mun riga mun yi tsinuwa kuma muna so Allah ya nuna mu ma'aya kamun akai ko ina.
Eh.
Duk
Limaman
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
makareci Allah tsini mai albarka.
limaman duniya gaba ɗaya.
Eh.
Eh, yanda suke sallah haka ke sallah.
Kana ji? To kana ji yanda nake.
To, eh,
Kana ji? To ka ji yanda nake. A'a, wanda ya tambaye ni Usman na bashi ma maganar sallata.
Ina zuwa sallah.
Shi ni nake, shi nake ma?
To duka kana bayyana su a bayyane duka.
Ba shi nake ma ba. Ko ɗai ba ni bayyana. Saboda Allah ya ce wala fala tajhar bi salatika wala tukafid biha. Kakka bayyana, kakka ɓoye. Haka nake sallata duka.
Annabi ko har mata?
Salatuka ai wannan shi ya taba zuwa ta rana mai wannan magana da shi.
Eh, salatika da annabi ake har mu ya shiga.
Akai dai ka sani.
A'a, tambayan ka da ai
To laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In aka ce kai ya bayyana, kai ya za kai?
Fi rasulillahi.
fi harfu jar ne.
Ba ita yi.
To yanzu a taƙaice mun ji sallah yanda duk duniya ke sallah haka ake raka biyu.
To shi wanga ni ban son Naziru kamar yana jayayya da shi.
Malam Suleiman, Malam Suleiman, yi haƙuri, ina so a taƙaice a ƙur'anance ka ba mu ayan da ya nuna sallolin nan duka raka'o'in nan da ka faɗa cikin ƙur'ani kaɗai, sai mu koma wuri.
Nazir in ya jayayya yana da yancin ya jayayya. Ina jin ka. Shi kake so. Ai mun taɓa ka kamance waccan da na gaya ma.
A'a, tele ne muka zo yau kuma yawa eh, a ƙur'anance.
To a yayi daidai, yayi daidai. Alhamdulillah. Eh, to wannan yayi kyau. Kaga da Allah ya zo a Qur'ani tun harko sai ya ce al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Yau makiya Qur'ani sun yanke tsammani daga addininku. Fala takashawhum, ka ku ji tsoron su, wa kashawni, ku ji tsoro na. Kana ji? Sai ce al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina. Bakin da addini ya cika. Shin dan mun zo mun an mantar da an ce babu komai cikin Qur'ani, shin malaman nan su muke bi ko Allah? Dole mu bincika ko? Da muka zo Qur'ani, waɗanda suka fara sallah mala'iku kamar Annabi Adam alayhi salam. Saboda Allah ya ce wa idh qala rabbuka, Allah ya ba mu.
Wai ba mu wannan labarin? To,
Ya ce wa idh qala rabbuka, lokacin da mai renan ka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya a cikin ƙasa mamaye. Qalu suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha.
Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa
Wai
bashi ya tafi.
nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Ni a'lam ma la ta'lamun. Sadaqallahu.
Aw riwayat Warsh qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum
Yanzu Malam Usman, bara ya ƙara bayanin sai mu dawo a kanka.
ta bar shi, bar shi ita ba shi ka tambaya ba.
sadiqin.
Eh, a wai ya ja ni, bismillah je ka.
Ja na ni.
Oh, ya ja min ne.
Eh,
Eh,
Eh, to shikenan.
yes.
abin da zaka ban takaitacce lokaci ne bai isa
Eh,
Eh.
mu.
ai magana kenan, ai shi ne nake gaya ma.
Ka bani ayoyin da ya nuna raka'o'in da ka faɗa sai mu
Eh.
To yawwa, to ayoyin da suka nuna abin da na faɗa, da muka zo suratul Fatir, sai Allah ya ce alhamdulillah fatir samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati masana wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha.
koma wurin shi kawai. Eh. Masha Allah. Masha Allah. Da Larabci kenan, da Hausa me ya fasaran shi?
Eh, da Larabci ya ce godiya ga Allah wanda ya kagi sammai da kasai, ya sanya mala'iku manzanni ma'abuta huka-hukai biyu da uku uku da huɗu, yana ƙara ma cikin halitta ci abin da yake so.
Masha Allah. To wannan yana da alaƙa da salloli?
Wannan dai saurara ka ji, saurara ka ji malam, shin suwa suka fara sallah a Qur'ani?
Mala'iku.
To madalla, shin sallar su daban ce da tamu?
A to kai zaka yi bayani ai.
A'a, kai dai, saboda ni na san mala'iku da mu da su duk ɗaya ne.
Sallan ƙwarai ko sallan su, to sallan su daban ne.
Mala'ikun
Ƙwarai ko, saboda akwai mala'ikan da in yayi ruku'u ba sa ci ba su.
Kai kai alƙali ne,
a aya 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 aya,
Eh, to yanzu
tambaya ce yayi ko ni
akwai aya.
yanzu wannan ayin da karanta shi ke da alaƙa da raka'o'in
ne zan ba da amsa. Diba, alƙali ne kai.
Ƙwarai ko malam, ƙwarai
ajini ha ina ji
Eh, tunda ni
ƙwarai.
fuka-fuki ne ai ko?
Kai ma kana da huki.
an canye min mintutuka.
Kai da kanka aka ce wa fil ma janaha zulli minar rama, kai ma kana da huki kai.
Ajini ha fuka-fuki ne. A'a, ai fufuke ba shine sallah ba ni a gani na.
Ayya, oh, to menene?
Fufuke ne sallah.
To menene?
Uli ajni hatin ni dai a fahimta ta yanzu ina zuwa malam.
A'a, wai huhuken naka nake so. Eh.
Eh, Allah ya ce godiya tabbata ga Allah wanda yake ya sanya mala'iku.
Kaga ai yanzu ba da wannan ba muke yanzu ba ko da kai.
A zan koma wurin shi mun hira da shi.
To madalla.
Mala'iku manzanni ma'abuta fuka-fukai.
Na.
Akwai mala'iku masu fuka-fuki biyu biyu, akwai masu fuka-fuki uku uku, akwai masu fuka-fuki huɗu huɗu.
Yawwa.
A cikin halittar sama yana ƙara wasu ma sun fi haka yawa fuka-fukin nasu.
Ƙwarai ko.
To wannan fuka-fuki ne ke ta ji, ban ji an ce sallah, ruku'u, sujada, ban ji ya fito ba ciki.
Eh, baka ji ba ciki, eh, baka ji ba wannan.
Fufuke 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 nake ji.
To saboda haka shine Allah da ya ce ya cika babu sai an je Bukhari da Muslim.
Sallah nake tsaye
Shi Allah ya ce ya cika addinin bai cika ba.
shikenan. Yawwa. To kai Malam Usman, kana da dalilin da ke nuna cewa sallah gashi yanda ake?
To. Ƙwarai, to ni ma yanzu idan zan bayani a bani dogon lokaci, kamar yadda aka bashi.
Eh, yawwa, za ka yi bayani.
Kaga dai na farko
Kana so ba a baka duka.
A'a, akwai azumi, akwai zakka, akwai haji.
cewa in suna yi Allahu Akbar suke cewa ko?
Akwai zakka, akwai haji, akwai suna jira.
Ina zuwa, ina zuwa. Bayanin da kai ya ce in zai sallah Allahu Akbar yake cewa. In dai ba Imamul Bukhari ba Muslim suka nuna wannan, Allah ya halakar da mutum. Hadisi ne, in hadisi ne. Gudan Alƙur'ani, in gudan Alƙur'ani babu Allahu Akbar, kuma gashi a bido.
In ba su suka nuna ba. A tsaya tsaya. Ma tsaya ka ji malam. Tsaya ka ji malam.
Gudan Ƙur'ani.
Wa Qur'ani? Qur'ani ba sai ma ka bani ba.
Inda Allah ya ce
A'a, bido, bido, bido.
Saurara ka ji malam. Saurara ba bai kai rigima ba.
To yanzu nan kenan masu kallo dai sun san babu Allahu Akbar cikin Ƙur'ani.
Saurara kai. Ba tambaya ba kai. Kai saurara ka ji. Wai kai.
Kenan yanzu hadisi na fa kai.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna.
Kuma subhana rabbiyal a'la.
A'a, ni yabba ba ai bari in bashi amsa.
Ya ce
Tsaya, tsaya dan Allah.
Subhana rabbiyal a'la. Ina zuwa, ina zuwa, ka san kai bayanin ka ko?
A'a, dai kan tambaya ba ni in baka dai. Ba ni in baka dai mu tahi muna.
To diba
Malam, Allah ya ce wa kabbiruhu takbira ga yana cikin suratul Isra'i.
ka girmama da shi girmamawa fi'ilul amri ne.
To kakkai
kabbir.
Ka gane wa kabbirhu, ka girmama shi.
kakka girma shi to. Kenan yake ce Allahu akbar ka girmama shi ba.
In na ce Allahul azim yayi.
Wa kabbiruhu.
Ka gane Allahul kabir. Ya an ce wa kabir sai in ce Allahul kabir. Allahu akbar.
Ai kaga kwamma da muka ji wannan.
An gane ko wannan akbar sigatu mubalaga ne.
Mun ji wannan. Ai kaga yayi kyau.
Ka gane babu inda Allah ya ce Allahu akbar cikin Qur'ani.
Kaga ai tun farko.
Kuma in zaka sallah ka ce Allahu akbar. Wanga Buhari da annabi na ya zo da shi.
Ta.
Wannan dai da an makiyinku wanda ba kusan bayani shi.
Eh, yanzu duk magana ai ta kare.
In an yi ruku'i, in an yi ruku'i, ƙwarai in an yi
Tunda muka yi tsinuwa ai ta yi kyau.
Bari ya bayani.
ruku'i a ce subhana rabbiyal azim. Hadisi na fa. Hadisi na fa yana a cikin Sahihul Bukhari, yana a cikin Muslim.
Ya ce irin ya ce yadda malaman duniya da suke yi.
To yanzu subhana rabbiyal a'la hallahu yana na cikin hadisi Muslim da Bukhari.
Malaman duniya kuma duka haka suke yi.
Kenan in mun ka gane wallahi summa tallahi aikin su na hadisi ne suke yi, amma da baki suna cewa ba su yarda hadisi ba.
Lakhdari ba ina ji ya
To amma kaga da ya zo wajen attahiyya bai yi bayani ba. In an zamana mi ake cewa ba dan ba ta haɗuwa.
A ni ba ne ta.
In get to ba ka yi ko me kake yi?
Kana dibi, wai kana dibi a sauraron ka ji malam.
To ina zuwa me kake yi?
Ai kaga tabo ni.
Afatu'minuna
Wai kana dibi a duk duniyar ne ina so ne ya ba sani aljanna. Balle abin da Allah ya hana.
aljanna ma in kana akan waga billahi lazi ba ka samu ta, dan ba ka kiyaya da annabi ka shiga aljanna.
A to, to da ɗaya ne. Shikenan, ka gane da mu da ku dai duk maƙiyin annabi.
Kuma ja'ilil mala'ikati rusulan, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajani hatin masana wa
Da mu da ku dai duk wanda yake kana ji duk
ya haƙuri,
sulasa
maƙiyin annabi Allah ya tsine mai
ya
wa ruba yazidu
albarka.
haƙuri Malam
Da na zo
fil khalqi ma
Suleiman.
na ce me yana ƙin annabi, me yasa zai ta mini shiriya?
yasha. To ƙwarai
To duk maƙiyin annabi da mu da ku Allah ya tsine mai albarka.
ƙwarai kaga amin
Ya haƙuri Malam Suleiman.
Ƙwarai ko.
alhamdulillah, godiya ta tabbata ma Allah fadiri samawati wanda ya kaga halittar samai wal ard kasa, ja'ilil mala'ika wanda ya sanya mala'iku rusulan manzanni ne.
Duk maƙiyin annabi Allah ya tsine mai albarka. Ya yi kyau ai. Da shirin da kamar na maida muka. Yana ɗauka, yana ɗauka. A yana ɗauka ai duka.
Domin Allah ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas a suratul Hajj. Allah ya ce shine ya zaɓi daga mala'iku su zamo manzanni zuwa ga mutane. To kaga to waɗannan mala'iku masu zuwa ga mutane su ne nan Allah ya ba da sifarsu a nassi na Alƙur'ani. Alƙur'ani ya fassara Ƙur'ani, ba kai ba ho za ka bayani ko a gane. Alƙur'ani shi ke fassara kanshi. To daga cikin mala'ikunan da ake aikowa zuwa ga mutane uli ajniha akwai mai huka-hukai guda biyu, wasu lasu akwai uku. Allah bai ce nan sallah ba, kuma duk wanda ya ce sallah Allah ke nufi wallahi yayi ma Allah ƙarya kuma yayi nashi hadisi. Kuma wanda ya ma Allah ƙarya nasi na Alƙur'ani Allah ce wa yawmal qiyamati tara allazina kazabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannam maswal lil mutakabbirin.
In yi magana ne?
Nan wasulasa da uku wa ruba, dole
Tsaya daga nan, ka yi magana ba ka bari ni yi magana.
Ya haƙuri, bari ya ƙare, in ya ƙare
sai na yi bayanin aya wa ruba da uku, ka
To duk wanda ai yayi kyau,
za mu dawo.
gane ko?
bari in magana ta. A
To a
Ya haƙuri,
tunda bai tsaya ba sai yi magana
wannan lokaci to kaga wace
a'a,
ba sai lokaci ya kare.
sallah ake
ya haƙuri, za a cika su kafin.
To wanda ya ma Allah ƙarya, Allah tsine mai.
wace sallah ƙwarai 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 ƙwarai
Ba maƙaryaci kamar wanda Allah ya ce ya cika ce babu.
To shi
ƙwarai, ka gane ko?
Eh, ni ma ita nake so in kawo ai.
Allah ya tsine mai.
Sai a ce mun na yi ƙarya.
Amma duk wagga ƙarya ce aka yi ma Allah.
Wanda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu
Ka gane?
ya
To
alaykum ni'am wa raditu lakum al-islam dinan, ya ce
haƙuri Malam Suleiman.
yanzu dai masu bayani husna nan.
ba komai cikin Qur'ani. Shi mai gaskiya ne? Bai ƙaryata Allah ba.
Eh, to yanzu shikenan.
To duk wanda ya ma Allah ƙarya da mu da ku Allah ya tsine mai albarka.
To di ba ƙwarai, ƙwarai ƙwarai tana nan kuma ta bi ka.
Eh, ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Kaga ajani hatin masana bibbiyu ya ce sallah asubahin ce a nasi na alqur'ani ina ne aka ce wannan? Babu. Babu.
Mala'iku Allah ya ce, kuma in akwai a kawo ga Alqur'ani nan. Kuma billahi da in kace sura kaza
A Qur'ani ya kawo yace wa idh gadawta fi ahli kai abin da kake magana
wa iz gadawta min ahli to wani
Zuwa ya
kai hin.
yaki, wani yaki tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital shine sallah, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital.
Yaki kai ka sani, kai ka san yaƙin, kai ka sani. Aka ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salat.
Ma
Kai hin malam, kai da mu da kai mun ce duk
To a tsaida musu sallah. Wace sallah? Sallah asuba aka ce,
ya haƙuri
makaryaci Allah tsine mai albarka.
sallah asuba.
Malam Sule,
Wallahi ƙarya kake yi,
Duk dai
Malam Suleiman.
kaji ko ƙwarai.
ne yau in ƙarya nake Allah tsine mai, kai ma ƙarya kake Allah tsine ma.
Kai to kowa da nake da magana yanzu, alhamdulillah.
To ina zuwa masana wa sulasa wa ruba.
Ku dakata ishiru,
Ka gana
Eh, duk makaryaci Allah tsine mai.
ya
mala'iku, ina zuwa
A'a,
haƙuri, dakata, dakata.
mala'iku masu huka-hukai guda biyu, masu uku, masu huɗu.
haƙuri na ya haƙuri ai.
Eh, yazidu fil khalqi ma yasha.
To in ya ce ma sallah ce, in ya ce sallah ce, to daga sallah asubahin sai wace?
Duk dai makaryaci Allah kwashe mai albarka.
Ina zuwa Malam Suleiman.
To shikenan, to na shiru.
Daga sallah asubahin sai wace?
To
A ni ce aka in shiru sai sun ce in magana.
yana tambaya wace sallah ke bi bayan sallah asuba.
To daga sallah asubahin sai wace? Ni tambaye ka ba da amsa.
Ni ka tambaya ko?
Eh,
To yayi kyau, sai azhar.
sai azhar. To nan sai aka ce wasulasa.
Eh,
To kenan alqur'ani yaya bayani nan?
shi kake tambaya.
Eh,
Eh, ka ai karatun ka ƙarami ne, wa za badalna ayata makana aya.
ha, wayyo, to diba nan masu saurare dai suna fahimta.
Ka rage wannan, kai tashi, kai saurara ka ci, kai dai saurara ka ji. Bar in jama'a ta aya sai ka fassara ta.
Yanzu abu nan kaji ko
Ka je yanda Qur'ani ya da Allah tsaya. Dan Allah ni ba sa rigima. Allah ya ce fasabir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams. Fassara mun.
fasbir alama ya qulun, fasbir yake, fasbir alama ya qulun wasabi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub.
Eh, mije. Je kana ji. To mu je.
An gane? Wa min ana illayli fasabi wa atraf an-nahari la'allaka tarda wa la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bi azwaja minhu zahratal hayatid dunya.
Ana yayi kyau. To sai ka fassara. Kana ji. Sai ka fassara da Hausa to sai a ci.
Kaji ko? To ina zuwa kafin in ƙare fassara wannan kai ka tsaya.
A'a, sai ka fassara wannan to. Sai ka fassara.
To
Fassara a taƙaice
In ba ka fassara
Allah ce fasbir,
akwai
sai in fassara.
kai haƙuri alama ya kulu da bisa abin da suke gaya maka annabi. Kana gaya magana suna ƙaryatawa, kamar yadda yau a ce annabi bai ce komi ba, an ɗebe hannu annabi cikin addini.
Je ka dai, je ka.
Ina zuwa to
Je ka dai.
Fasabi bi hamdu rabbika qabla tulu'i shams, kayi tasbihi ga Ubangijinka gabanin fitowar rana, wa qabla gurubiha, da kuma gabanin faduwarta, wa min ana gabanin faɗuwa, gabanin faɗuwa, ina zuwa gabanin ta faɗi sallar la'asar.
To. Wace kenan? Tsaya ka ji. To, na ce wace kenan? To, mu je. To.
Ka gane ko? Wa min ana illail, sa'o'in dare kuma fasabbihi, kai ma Allah kuma tasbihi, wa atrafan nahar, da kuma gefuffuka. An gane ko?
Wace kenan? Wace kenan?
Gefuffukan rana guda biyu, karkata guda biyu, sallar azhar da al'asar.
Na ce wace kenan?
Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayi'at.
To ya saurara ka ji to. Tsaya ba, saurara ka ji.
Yanzu na baka amsa abun da
Qur'ani yake
Kana ji?
nake so kowa ya jiya.
A'a, ai bar ina tambayar ka nima. To yaya aka sai da aka kare sallolin isha'i ya kina aka zo da azhar kuma Qur'ani ne.
To tambaye ni. An kare saloli mi?
Eh, sallolin isha'i sai daga ce wa min ana illayl wa atrafan nahar ya kina ka kuma azhar kuma.
Eh. Eh. Yau da aka na'am yawa, domin an soma da asubahi.
Eh, wai da na baka waccan kace ba haka ba ne ba. Yawa. To
Ka gane ko?
subhanallahi
To da an
can din ma to
hina tumsuna wa hina
soma da
a can ma din ma aika da ni
tusbihun.
asubahin sai aka biyo da, ka gane, sai
aka.
Inda yake a
aka biyo da azhar
Dama ai haka ne.
ku yi haƙuri.
da magruba. To yanzu kai, yanzu wannan ka lura ko?
Yawa.
To shiru.
Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun.
To ina zuwa yanzu wannan dai kowa dai da muka yi bayani yana sauraro. Innan ka ta da rigima hawan jina muke. Ka gane?
Yawa, a'a,
Wa ruba'a da kuma fuka-hukai guda huɗu, sai ai ya ce yazidu fil khalqi ma yasha.
huɗu huɗu, yawa. Yazidu fil khalqi ma fil khaliqi
Kaga sai Allah ya zo da halitta fi khalqi ma yasha, fil khalqi ma ya ce ma'arifa kuma halitta an santa kowace iri ce.
ma yasha.
Shi dai Allah ya gai. Kenan in ka ce ma Allah sallah ne, to kai na kai ma Allah hadisi, ka hana annabi shi.
To.
Kuma Allah ya isa, kuma Allah ya isa.
Allah ya isa, Allah ya isa, ƙwarai ko.
Assalamu alaikum, assalamu
Banda wannan,
Wa alaikum salam. Allah ya isa,
alaikum Malam Usman.
banda wannan, dakanta.
Allah ya isa,
Akwai takaitaccen bayani ne.
To ina zuwa dakanta.
Allah ya isa.
Kaga duk tambayoyin da nake mai, duk ina zuwa tambayoyin da nake mai bai nan gaba da amsa, bai nan gaba da amsa ko?
Eh, ku yi haƙuri, ku yi civil. Ana ba don mutanen da ke nan wurin muke muna magana akan television.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, bismillah.
Akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin haji, kuma akwai inda idata shuhur inda la isna shara duk suna da yawa cikin Qur'ani.
Eh.
Ina so ku biyu duka zan yi muku tambaya. Za ka yi bayani akwai wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Barawo da barauniya ku yanke hannayensu, in ji Allah. Abin da nake so in gane, in mun ga barawo na tafiya za mu kama hannu sai mu yanke, ko akwai yanda za a yi a kama, ko kuma hannun na dama ko na hagu, ko duka za a yanke?
Shi kake tambaya.
Yawwa, kai mun bayani.
Eh, eh. To ai kaga Allah sai fassara Qur'ani, sai fassara hannun.
In akwai bayani a Qur'anance, yawwa.
Da ya zo wurin alwala ma sai ce ya ayyuhallazina amanu idza
A'a, a wasu sarƙo za ka fasara min yanda ka'ida.
ba hannu ba za a yanke babu hannu can ne.
Kai hin tsaya in gaya ma Malam Naziru, wai ba mun zo nan ba ne dan mun fahimci
To je ka, ya kai.
Bari.
juna.
A to je ka, je ka yi bayanin ka, yi bayanin ka, to yi bayanin ka, yi bayanin ka.
Tsaya dan Allah. Kana ji? Ka saurari da kyau, ba mu zo nan ba dan mu fahimci juna.
Eh.
Mun zo nan ne saboda bayan Allah su ji me muke magana.
Yawwa.
Kai ba za ka bar littattafanka ba. Wannan bai bari ni ba ni wani Qur'ani. Da haka kullum maganan mu saura na ji ba ni duk wanda bai Qur'ani da ni da kai Allah tsine mai.
Ba ka da Qur'ani ba. Amin.
Malam Suleiman, yi bayani wannan sai in koma wurin shi.
Ka saurari na ka ji dan Allah. Yawai kamar wasu abubuwa ke kawo mu kamar irin tambayar yan yara, tambaya wadda an riga ya amma wuce. Ka tambaye ni shin a kaza ni kawo ma ko a Qur'ani? Na zo a Qur'ani ka ce a ba a Qur'anin ba. To ni kake so in kawo maka?
Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, ayin da na karanta nake so kai bin bayani.
To ayar da ka karanta yanzu shi ya gaya ma ko ku shi dan kuna tare ne shi ya gaya ma Qur'ani ke fassara Qur'ani, ka yarda ai? Ba ka yarda ba?
To je ka, je ka yi karatunka.
To ya ce ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, bai nuna maka hannu ba? To akai za ni kawo maka?
Eh. Aidiyakum.
Eh, ba nan ba ne, ba hannu ba ne. Kai dai ka sani.
Aidi ina ji aidu yadu al'ai aid.
Wannan dai kuma ka je kai ta yi sai ka kawo wata. Wannan ni na bar jawo wata kawai. Kai da Allah ne. Duk muna gaban Allah.
Ai bayani za ka yi wa mutane.
Ba dai aka maka ya ce wa aydiyakum ila almarafiq, ba me marafiq ma wannan ga inda za a yanke.
Eh. Kenan in ɓarawo ya sata za a yanke ilal nan.
Yace eh faqata u aydiyahuma, ba gai ba.
Aidiya yadu guda ce fa.
Kai dai ka sani.
Aid.
Su ba su bi ba ne, asariqu wasariqatu.
Eh, eh.
To nawa za a ce maka?
Faqta'u.
Aydiyahuma ba su bi ba ne ko yadda huma za a ce.
Su yadahuma ko yaduhuma ko aidihima. Eh, fahimtar ka.
To so su bi ne, dole a kawo maka jami'i.
To daidai ina za a yanke? Daidai nan.
Ba na gaya ma ba.
To na dama ko na hagu?
Wannan kuma kai ka sani abin da za ka yi.
A'a, ka saka fasara Qur'ani, ai Qur'ani zaka yi min na dama za a yanke ko na hagu, saboda in nuna wa Usman da dama nan soma.
Yanzu da mi ka fara, yanzu da muka zo nan da wa mi ka fara?
A'a, annabi ne ya ce komai zai fara da dama yake fara shi annabi.
To shi ka wane ne aka ce wa?
Kuma a hadisi ne. A hadisi ne.
A nan ka ja aya.
Kana yujibu.
Saurara ka ji nan ka ja aya ashabul yamin ka manci.
To a'a, sa'ul bin ɗan ma'abuta karɓan takarda hannun dama a shar aljanna.
To shi kenan, to madalla.
Yawa. To na to in kuma aka saci nawa?
Ai ka jawo aya ba hadisi ba.
Nawa ya kamata an sata a yanke hannu?
Shi Allah me ya ce? Shi Allah me ya ce?
Sai ka faɗa ba na sauran.
A'a, kai ka ja aya, ka jawo ta.
Wace?
Aya wadda ka jawo.
Wace ciki?
Asariqu wasariqatu.
Wasariƙ wasariƙatu.
To madama.
Wasariqu
Yawa, wasariƙu yake.
To me ya ce?
wasariqu.
A'a, ina zuwa in sun yi sata.
Yace faqata u idea, shi ya tsaya ya ce maka ga kaza ne, ga kaza ne.
Tambayan ka nake, a'a, daga an gabara ko aya ya sata ko gyaɗa ko taura sai a yanke masa.
Ko me ya sata? Ai ce akai kuma zo azi ka sata.
Daga ya saci ko dala 2.
Ko me ya sata? Ko me ya sata?
Kawai ko dala 2 ne.
Eh, ƙwarai ko.
Eh, to alhamdulillah. Kai kana ji wai ko dala 2 ɓarawa ya sata ko aya ya sata ko gyaɗa ko taura sai a yanke masa hannu, kuma hannu bai faɗi ko dama ko hagu ba.
Eh ka
Ko kana da ƙarin bayani akai?
To ina ganin wani bai fahimta da Alƙur'ani ba, kamar yadda a karatun ma bai san
kana ji wannan.
Ya haƙuri.
ƙur'anin ba, haka a fassara ma bai san ƙur'ani ba. Domin da aka zo wajen alwala, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum, ba da an ce wa aydiyakum an tsaya nan, to sai a wanke hannaye, sai aka ce ilal marafik.
Ilal ila
Ka gani, ku je zuwa ga marafikai. Da an ce alyad, to bakin nan ne. A ƙa'ida ma ta larabci, alyaddu alkaffu, wannan kenan. Amma babu larabcin duniya da zai ce ma alyaddu sai ya ce ma almarafiq. An gane ko? Almarafiq, marafiq, an gane ko?
Ya wace muka marafika kuma.
Wannan marafiq shi nashi daban ne. Kaga da aka ce ku wanke hannayenku, sai aka ce ilal marafiq, zuwa ga marafiqai. To wannan kenan abin da ma shi alqur'ani ya kumsa, billahi alazim bai san shi ba.
To yanzu dai hukunci
Allah, amma mabiya, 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 wallahi
Ya bara ya ƙara sai mu dawo wurin kira.
wai hukunci yana wurin wa?
billahi alazim, billahi alazim, summa tallahi, na rantsi da Allah, wagga hanya idan kuka bi ta za ta kai ku halaka. Nasiya ne kai muku. Amma duk wanda ya ƙiji gani yake, da nan duniya muke gyara.
Insha Allah.
Wallahi da duniya ake gyara.
Ƙwarai ko.
Ba a tambaye mutum kuna ganin yana tsillace tsillace, komo nan komo can lokacin kuma kai ka zo ka abu nan.
Da lalle ka iya ha.
Na tambaye shi kabbara, bai kama a ta alqur'ani ba. Na tambaye shi ista'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan bai kawo ta ba.
Sai hadisi.
Domin yan tatsini hadisi gashi na nuna shafi na 64 gaya ya nuna wannan shi na hadisi ya zo da ita. Annabi lokacin da zai karanta suratul Hijr da ya ba da bayani lokacin sai kuma ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Imamu Tabari shina nan annafi dukkanin wannan sun
Malam ni ba ni magana ne. Ha?
C'est le tour, c'est le tour.
ruwaito shi. Kaji ko annabi ne ya gaya mana haka.
To a ba ni ma yi magana ai ko?
Amma cewa fa iza qara'atul qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, in za ka karanta qur'ani ka nemi Allah ya tsare ka daga shaitani mai girma. In na ce rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun.
An yahdurun.
Ka san yan tatsi ne waɗancan waɗanda su ba su cewa a'udhu billahi, Sai dai in za su karanta Qur'ani su ce rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdun. Domin sun yi adalci su sun ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In zaka karanta Qur'ani ka ce haka, hadisi ne na annabi, kuma ga hadisin na nuna.
Kenan Allah ne.
Kenan hadisi ne.
Kenan Hadisi ne ce wa iza qura alquran.
Kaji ko? Kaji fastami'u lahu kenan, fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu la'allakum turhamun.
Nace kenan Hadisi.
Wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban.
Nace kenan Hadisi ne ce in za karatun Qur'ani.
Eh, ku gudawo dai kan hannu.
To yanzu wannan hannu Bakin abin da muka gayi kenan, ka gane ko?
Marafiq, eh.
To wai ni ba ni magana ne kai malam.
Za mu dawo, ya haƙuri.
To a komo gare ni mana, ai shi yayi magana shi.
Wannan cewa barawo, kaga nan cewa aka yi faka ɗau ayyan wasariqu wasariqatu, nan alqur'ani bai ce in an kama su ba.
Ko.
Kawai.
Idza akhadhum kenan, nan da an ce wani barawo ne, eh barawo ne, shikenan kawai sai a kama, ba shaida ba, abin da ya ɗauka sai a kama shi a yanke hannu.
Ba shaida.
Hadisi ya ce in an kama su. Nace sai hadisi ya ce sai in an kama su.
Ƙwarai,
Eh, hadisi.
Amma shi Qur'ani bai ce an kama.
Annabi na ya ce annabi ba wa iza asharra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa.
Allah tsare mu. Hasha lillahi. Allah Allah tsare mu.
Hadisin nan wani annabi wannan dai makina ka da baka so.
Allah kiyaye. Allah sauƙi.
To a ka'ida dai ni abin fahimta.
Da ni da kai dai makiya annabi, Allah ya tsine mai albarka.
Yanzu za mu dawo Mu a ka'ida abin da muka fahimta bayan mun gane ya haƙuri.
Allah tsine mai albarka. Allah sa kai hita daga wannan wurin. Duk makiyin annabi Allah sa kai
Ƙwarai, amin, amin, amin.
Ya haƙuri.
Mu je bismillah.
Amin.
Bayan mun fahimci sallah, mu a fahimtar mu bayani na malamai da suka shuɗe akan hadisai, sun ce ɓarawo idan ya saci abin da yake rubuta
Bari kawo wannan kai, bari kawo zancen ma hadisi.
Ni wannan ba ne Duk wani abu da za mu Qur'ani ba ni ba malam.
Sa shiga wani hukunci.
In ya kare saci abin da yake rubuta da shaidu guda huɗu.
Kana ji kana ji malam, in za ka bayanin malamai to kai bayanin ka daban, ni ko wajen kunnuwa na ma ba zuwa.
Yawwa.
Yawwa, dan ka ji ni abin da za ka mini.
To ai Allah ya ce wala taqulu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un.
A yau Qur'ani aka ce ka saurara, an ce ka saurara wani abin da Qur'ani.
To akwai azumi. Azumin nan yaya muka yi muka gano cewa da magariba ake buɗe baki, da asubahi ne kuma ake kame baki?
Shi azumi.
Eh.
Eh, kaga shi Allah sai ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Da yazo kuma Da yazo kuma layl sai ce fala uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaqa.
Al-lailu ɗin nan daga ina ya fara?
Ba da rantsuwa da jan rana da dare in kuma ya duhu shikenan.
To lailu ɗin nan ƙarfe nawa ke fara?
Wannan kuma ai lokaci saba yake malam, kai ma ka sani.
Na gane. Al-lailu.
To wannan na gaya ma bakin da kaga dare yayi, in kare 4 dare yayi ai dare ne.
Sai zai ma ana iya sha ruwa.
A'a, nace in dai dare yayi.
Eh,
In 12 dare yayi, kai kana sha ba dare ba ne. Waye kawo shi?
Zero R.
Eh, nace waye kawo shi?
12 dare ne.
Wai 12 rana in dare yayi waye kawo shi?
Allah ya kawo shi.
To madalla.
Yawwa. Kenan 12 rana daga an ga duhun dare ma a sha ruwa.
To, kana da wani sauran magana ko? Me? Wai in daren yayi haka din. Wai da ka tambaye ni wai wani lokaci ne yake, kai ka san da lokacin saba suke.
A tun ina ji shekara 100 baya.
To ka tambaye ni bakin na ja maka wallahi idza ya gishi ai magana ta ƙare.
Ina zuwa. Shiga 100 baya da suka wuce.
Ina jin ka.
Gaba ɗaya azumi ba a taɓa shan ruwa ƙasa da awa 13 ba. Da wuya. To in kuma yadda kake faɗi in ya kai kama awa 5 ma dare ya zo kawai a sha ruwa.
Ai dare nake muka magana, wai wa ke kawo dare?
To yanzu misali, Ina zuwa.
Wa ke kawo dare wai?
Ina zuwa, Allah ke kawo.
So, To madalla. To in Allah ya kawo dare yanzu, akwai wanda za ci ba dare ba ne yana iya maida shi?
Babu.
To madalla. To Allah kuma ya nuna maka lokaci saba yake. To lokacin da ya saba, to ka tambaye ni a kawa nawa?
Awa ɗaya ne. Yawwa, to a taƙaice, misali yanzu in na ɗauki azumi na.
Lokacin da duk dare yayi to za ka sha. Yawwa.
Na yi awa 10 na je wani gari da azumi na, sai na tarancin rana ne, daren su bai yi ba. Ina da azumi kuma. Ni ko ne akalla awa 10.
Eh, muna shi.
Shin zan sha ruwa tun da ni na gaji ko dole in haƙura sai daren su yayi?
Ai Allah ya nuna maka in kana taya ka aji.
In kana so, wa anta sumu khairul lakum
Eh, to in kuma can akwai sabanin wannan in baka ajiyewa. In ka aje ka yi laihi.
Khairul lakum.
Wai in ka aje ka yi laihi.
Yawa, to shi To kai ka
Nace in ka aje ka yi laihi. Ina tambaye ka malam. In ka aje ka yi laihi.
Kana da zaɓi biyu.
To madalla. To sai na zaɓi na aje saboda akwai matsalar ta lokacin.
Ya baka Eh, yawa. To Malam Usman, kana ji tsarin azumin su. Me za ka kai mana bayani akan sun ma'atin musiyam ila layl?
To wannan kamar yadda yi bayani, summa atimu siyama ila layl qur'ani ne ko uhilla lakum laylata siyami rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Summa atim ba a ce illa al-layl ba, ila al-layl zuwa dare, zuwa dare. Mun lura ko da rana ta faɗu dare ya shiga, da rana ta faɗu dare ya shiga, ilal laila aka ce zuwa ga dare. Kenan wannan da rana ta faɗu lokaci yayi wani kenan. Eh, babu ma wani abin gashi.
In akwai wasu tambayoyi ina da bayanai.
To, a ƙa'ida a Ƙur'ani, a hadisi, ko za ka yi ka ba mu adadi sunayen watanni?
Babu a nasi na Alqur'ani. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Ko hadisi bai fasara su ba, ko ya fasara su? Hadisi ya fasara su ko bai fasara su ba? Asma'u shuhur.
Wannan sharuɗan su cewa su al-Muharram, Safar, suwa Rabiu Awwal, Zabil Akir, Jumadan Ula, Jumadan Akir, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'd, Zulhijj.
Eh, sunayen watannin ne nake so. 10 Yawwa.
Wannan banda Ramadan shi kaɗai ne sunan shi zo annasi na Alqur'ani.
Yawwa.
Sai dai in ƙarya za ka yi ma Alqur'ani ka ce akwai sunayen nan. Amma babu.
Ramadana shine wata na nawa?
Shine wata na tara.
Yawwa.
Shine wata na tara, Ramadan shine wata na tara.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji watannu ne sanannu. Mun gane?
To Malam Suleiman,
Ina jin ka.
To wannan dukkanin su ina zuwa.
a lissafin ku wata
Na Qur'ani.
Kaga ina zuwa kahin ka je gare shi. In ka tai wajen shi sai ka ta magana.
Kai dai ka sani, ya yi dai kyau.
To wannan Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat.
Ya yi dai kyau.
Shi ɗaya haji watanni ne waɗanda suke sanannu.
Ya yi.
Ka gane? To amma nasi na Alqur'ani ba za ka min sunan su ba.
Yawwa.
Wannan kenan.
To.
In kuma mutum ya ce akwai, sai ya ce to aya kaza kaza ne. Yanzu kaga da ya ce zuwa dare, ai na ja ayar ko ban ja aya ba?
Sosai ka ja.
Dan na san akwai ta cikin Qur'ani.
Yawwa.
In ya jayo aya abun ba haka yake cikin Qur'ani ba, ni wallahi na san Allah zai hukunta ni. Mun lura ko?
Malam Usman.
Domin kuma na san mutane da yawa suna da alhaki a kaina.
Malam Usman.
Kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala kai ya sa in zamo ni ne dalili ɓatar da mutane.
Malam Usman.
Kuma dukkan mai gaskiya Allah ya taimake shi.
Ya
Amin.
Mai ƙarya wanda ya gane ƙarya yake yi kuma yana nan ya yi ta ƙarya kuma ya yi taurin kai, Allah ka kama shi.
Allah ya wulakantar da shi. Allah ya wulakantar da shi. Eh. Kuma Allah ya wulakantar da shi.
Malam, ina zuwa.
Amin, amin, amin.
Abin da nake gayi kenan.
Ƙwarai ko.
Malam.
Ƙwarai.
Musulunci abu ne.
Ya yi daidai malam.
Kawai
Ka yi
Malam Suleiman.
bari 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 barinka
daidai. Ai, haka ake shine mai kyau.
Malam Suleiman.
ka kana gani
Malam Suleiman, kamun yi tafiya gaba, kana ji ko?
Eh. Muna ji.
Yaya kuka yi ku gane cewa watan azumi shine watan Ramadana ɗin nan da duk duniya ke yi in ba da hadisi ba? Kuka gane shi shine da kuka tafi daidai da masu hadisi kuma kuna azumi lokacin?
A mu ba ruwan mu ai da hadisi.
Eh, ya kuka ku gane cewa
Ai Qur'ani kididdigagge.
Ramadana ɗin nan na kowa shine naku kuma?
Ai kilgagge ne tunda aka sauko Qur'ani. Shi Ramadan ba Qur'ani ba ne.
A'a, wai ka san yanzu watan da muke shine Zulqa'ida ko?
Ƙwarai ko na ji.
Ya kuka gane cewa shine Zulqa'ida?
Hadisin banza zai shi zai nuna min Ramadan ga Qur'ani ya kawo ya ce shahrul Ramadan allazi unzila fihi alquran.
A'a, to ya kai ka gane wannan watan shine? Ai watan bai da suna, in ya hito ba a ganin suna jikin shi.
Kenan ba Qur'ani nake bi ba. Yace inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahara fi kitabillahi.
A'a, a Qur'anance babu sunayensu. Isna ashara shahara, wata 12.
Wata 12 kuma in zai rasa sanin shi.
Ya sunan su?
A Qur'ani ya ce fi kitabillahi, Allah kilgaye ku kuka musu suna, ku je da sunan ku.
Mu muka yi mai suna. To yanzu watan da muke ciki kai wani wata ne?
Allah kilgaye ni na kilgo nake fi kitabillahi nake magana ba fi kitabillahi wasu ba.
Eh, a'a, to yanzu fi kitabillahi din wani wata muke ciki yanzu?
Yawwa. Kilgo kada. Yanzu muna cikin wata na uku.
Wata na uku.
Eh, ƙwarai ko.
Ya gane cewa shine na uku?
Daga Ramadan, Ramadan shine na ɗaya, am Qur'ani nake maka magana, ba ina maka magana littattafai ba.
Ko Ramadana shine
Shine nace maka ba dan amma saboda bayan Allah suna saurare su gane ina aka ku yanzu a lissafin ku Ramadan shine na tara.
yanzu ku a lissafin ku Ramadana,
To kaga wannan duk ba mu zo ba inda za mu wannan magana, saboda shi dai wannan Qur'ani Allah ya tabbatar, saurara ka ji, Allah ya tabbatar da cikin Ramadan aka sabko shi.
ku a lissafin ku Ramadana ne, yanzu ku Ramadana ne na ya sunan wannan watan to shi?
Wani na ce maka na uku, ba kilgo ba ne ba Qur'ani.
A da Hausa ne, da Larabci.
A Qur'ani sai na ga maku da Larabci bayan da Allah ya ce 12 shahara, watanni kilgo 12 ne, na ce maka na uku.
A ƙirga su ake kawai. A ce Ramadana shi kaɗai ke da suna.
A kilga su ake fi kitabillahi, ba kawai ba Qur'ani ne.
A'a, Ramadana kaɗai ke da suna.
Kuma Allah ne ya kididdiga su, ba Buhari ba Muslim ba.
In na gane a lissafin ku,
Yawwa, kilgo ne na Allah inda lahi, kana ji kilgon Allah ne.
a ina zuwa.
Yawwa, ni shi nake bi ni Allah.
A wajen lissafin ku to arba'atun hurum akwai cikin su akwai wasu guda huɗu masu alhurma.
Su ne wa'annan Ramadan, wa'annan duk muna cikin su har sai hajji ta kare wa'annan hudun, ba wancan wanda muka yi ba.
Wa'anne ne? Wane? To waye gaya mana su ne?
Qur'ani ya ce muka shaharar Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Gaya min ayan to. Watan Ramadan Allah ya sauke Alqur'ani.
To shine na nawa?
To a lissafin ka kace shine
A saurara dan Allah. A kai da ana ka na nawa ne?
ni daga al-Muharram nake so ma lissafi.
Eh. To madalla, kai na tara ne zaka cewa.
Eh,
To ya aka yi zama na tara? Shi nake tambayar ka.
a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama,
Shi kenan Qur'ani sai da annabi yayi wata 8 yana annabta, Qur'ani bai so ba.
Annabi sai da shekara 40 ma tukunna aka so ba.
A'a, saurara ka ji, ai muna magana ga wani wata aka sauko mu annabi Qur'ani.
Sha Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
To madalla, wani lokaci ya samu annabta? Ga Ramadan.
Annabta a 12 ga watan Rabiul Awwal aka bashi ittifaqan.
Kenan ba kenan da ya samu Qur'ani bai samu annabta ba.
Sai da shekara 40 lokacin da ya samu Qur'ani.
Eh.
Annabi sai da shekara 40 tukunna.
Saurara ka ji, wai da aka bashi radda aka sa.
Qur'an da yana na aje lauhil mahfuz.
Wannan ba zancen ka ba ne kai.
Malam, eh,
Eh, yanzu dai bari tambaye ni.
Saurara da ka ji malam, wai radda ya samu Qur'ani.
abin da nake so kada ka jagula lissafi.
Eh,
A'a, ai ba shi ba ne maka.
A kada ka ja
Radda ya samu Qur'ani wai mu sunan shi.
Ne samu Qur'ani.
Eh, da aka sauko mai Qur'ani, mu sunan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ko ba annabi ba?
Kamun a'a, Lokacin ka a bashi Qur'ani.
Eh.
Shi ba manzo ba ne.
Na ji radda ya samu ba.
Ran da ya samu a ran nan ne Allah ya ce shi manzo ne. Aka so sauka mishi ayo kaɗan kaɗan.
Ya zama Ya zama manzo ko?
Wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi. Eh, Da Allah ya ce masa qum fa anzir.
Ya zama annabi. Na ce ya zama annabi.
Sai ya zama manzo.
Ya zama ko bai zama annabi lokacin?
Ran da ya zama Qur'ani ya samu annabta da aka bishi aka sauka masa ya zama manzo.
Kenan Lokacin da A'a, saurara ka ji, ai tambaya ne ai ka tambaya.
Kan mu ci lokaci da yawa.
Kenan lokacin da ya samu a Qur'ani manzo ne ba annabi ba. Ko ba haka ba? To a lokacin da ya samu manzanci
A'a, annabi ne ba manzo ba. Ai manzo wanda aka tura ya je mutane wa'azi.
To ba a turo shi ba kenan.
Lokacin da ya samu Qur'ani sai daga baya aka bi shi gida aka bashi Ya ayyuhal muzammil.
Ba alƙali. Alƙali.
Oh,
Alƙali, tambaya ce kai mai yanzu, ba tambaya in kai mai tambaya bisa amsar da ya ba da sai ka dawo wuri na. Eh, abinda an magana kenan.
Fahimta?
Eh, yanzu kai kawai ba za ka ɗauki
Yawa, Malam Suleiman.
Eh, ina jin
magana ba, ni ne zan ɗauka magana.
Eh, ka fahimci duka bayan da muke nan.
Na fahimce ka, abin da na fahimta gare ka.
Allah ya ce mana wa'atimul hajji wal umrata lillah. Za mu je haji saboda na tabbata lokaci ya kusa.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko. Duk duk ko ne ake duk ko ne ana tahiya da shi.
Ya tsarin hajjin ku, ya tsarin hajjin Ya tsarin hajjin ku yake a Qur'ani?
Wannan kaji inda muka dogara ko da muka ci wata 4 ga inda suke.
Ban ji sunan su kace jere su ne jere tun daga Ramadan.
Ƙididdigaggi ne Allah ya kilga.
Kenan da Ramadana da wanda ke bin sa da wanda ke bin sa. A wurin ku su ne Su ne-
Ni Allah Allah ya kilga shi kenan. Ni kilgon na ai kaji inda zai je maka watan ɗaya ko na biyu Allah ya kilga. Sai ina bin kokwanto.
To a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata 3 jere suke.
A'a, Wannan kai ka sani.
A'a, ba eh, na sani, na sani ni da masu son Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu aiki da hadisi Annabi sallallahu
Yawwa, to madalla. A'a, mu ma mu duk wanda bai san shi Allah ya tsine mai albarka.
Amin, amin.
Eh,
Amin.
Kullum in zaka cewa ku ke son shi, za a cewa duk wanda bai so Allah ya tsine Eh.
Amin. Amin, amin, amin.
To,
Ai tunda na zo nan ban ce kuna kin annabi ba.
Yawa.
Sai dai mu ku ce mu ne ba mu so, to duk in mu din ne in ku to Allah ya tsine wa
Ƙwarai. Amin, amin, amin.
Kana jin bayani na da kyau ko?
Ina ji.
Yanzu ya kuke tsarin hajjin ku?
Eh.
Haji nake so kai mun bayani.
Duka tana a cikin Qur'ani.
Kai mana bayani.
Kwana 3 ne. Kwana 2 kai. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma wala man ta'akhkhara wala liman ittaqa.
A'a, shin daga na je Makka
In ka je Makka Arfa zaka.
Kai tsaye daga na je Makka ran wace rana zan je?
Ladda ta ya 8 ga wata. Ai ga nan Allah ya gai ai.
Waye ga manta? Aha, ayan nake so.
Ga nan suratul fajr malam.
Aha.
Kai wannan kai ƙarya kake, Allah ya cika addinin shi, duk kunan makaryata ne.
A'a, karanta in ji.
Amma kuna tsaya kuna yawo da hankali na kamar dan ƙaramin yaro. Allah ya ce ya cika kuma maƙaryata ne.
Kai ba kai ba, kai.
Yau magana kun ke ɗauka ko ta Allah. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Ɗauki ta Allah, ɗauki ta Allah, ɗauki ta To ni yanzu ni ne zaka tambaya.
To tunda ya cika ku duk makaryata Ko sauraron kuma ina yi.
Ni ne zaka tambaya.
Allah ya ce ya cika, ka tsaya kana magana wane ne wane ne, ina kara ka dan ka gyara wani littafin katon banza.
A'a, diba. Tsaya Kai alƙali, Asalin alƙali in kai mai tambaya ni ne zaka tambaya ko? Yawa abin da nake so.
Shi kenan, ya yi Ai wannan
Yawa, kai
Su dai watanni.
Kai ne Abbas ko?
To.
Kai Allah saka ma da alheri Malam Abbas.
Inna ka gane inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum.
Kai ƙoƙari Allah taimaka.
Cewa kididdigan watanni, billahi al-azim suna da suna. Suna da suna.
Sosai.
Ka gane?
Muna sauraron ka.
Amma Allah bai bayyanar da sunansu a cikin Qur'ani ba, domin ya ce ma annabi litu bayyana, domin ka bayyana. An gane duk hukuncin da a cikin Alƙur'ani annabi zai bayani. Tukuna alhajju ashuru ma'aluma cewa kwana 3 ne, to shi karan kansa ya ƙaryatar da sura ta 99 wal fajar, sai ce walayalin Ashar, kwanakai guda 10.
Ashir.
To shi ya ce 3 ne. To kaga kenan tun abu da To, ba da kana magana ka
Ba na dace ba kai. Allah ya ce sai aka alhajj ashhurun ma'lumatun faman ta'ajjala fi yawmayn fala.
A'a, ba haka aya take ba.
Dan me?
Alhajju ashhuru ma'lumat faman farada fihin alhajja fala rafasa wala ka bari a gyara ma.
To me? To, akwai kwana biyu.
Ka bari a gyara ma.
Yau ka zo ka ce mini Eh.
Wancan Allah ya ce wazkurullaha wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
Ya haƙuri.
To ma da lece mi.
Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi.
To ya yi.
Wa man ta'akhkhara fala
Ni abin da nake so kenan dama, wai dan ka ce na yi ƙarya dan ka ji aya.
Ilayhi tusharu. Ka gane?
To ma dalla.
To kenan nan kuma Ina zuwa.
Ai ta ƙare. Wannan duk da haka dai ne.
Ka gane ko? Kwana kai na ambata Allah. Allah ya ce fa iza afatu min arfati fadhkurullaha inda ni mash'aril haram. Mash'aril haram ina ake samun shi? Amina ake samun shi? Ka gane? Kuma yana na Alqur'ani yace kenan nan wannan kwanakan mina ne Alqur'ani yake bayani. Nan ba kwanakan waɗancan hajji ba. Kai na huka ƙago abin ka kai hadisi.
Nawa?
Shi fa cewa in ka je Maka yanzu sai ka
Allah ya tsine mu wanda ya ƙirƙira.
Ka wuce Arfa.
Kana ji?
Direct ma.
Kai malam, duk wanda ya kaddara Allah ya ce ya tsine.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Ai shi muke tsine mu har sai ku ji ciwo.
Amin. Amina.
Ku tana da karra suna. Duk wanda ya ƙirƙira tsine ne.
Ƙwarai, ƙwarai. Ka gane? Kenan ka gane abin da nake gaya musu.
Ka ce na kirkira. Duk wanda ya kirkira Allah ya tsine.
Saura minti 2.
To, a'a, diba abin da nake gaya ma mabiya.
Za a baka minti.
To ma
Abin da nake so, abin da nake so.
Malam Usman zai conclude maganar shi daga shi shikenan ba zai
A'a, ya fara magana shi ruhe.
A'a, kai za ka rufe.
Yawa.
Babu laifi.
Habba.
Ai ni zan rufe ma da ƙarshe. In ya kuna khitamu misk.
Bari in sa kaset ba da kai ko ai yayi daɗi ko.
Ka sa
Ko
Ƙwarai.
ana an ka zo tele zaka samu gaba ɗaya
A'a, kai dai da ka yawwa, a bar ma malam na kai.
Eh, to shikenan.
Eh, dan ƙara shi, dan ƙara shi.
Alhamdulillah, jama'a kuna bin mu sau da kafa akan wannan da yake cewa babu hadisi ta ɓangare da hagu, shi bai da ma da hadisi ba kwata, shi Qur'ani zalla yake aiki da shi.
Eh, madalla. Eh, ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Sauran malaman duniya gaba ɗaya kuma ittifaqan su kuma suna aiki haddani muna aiki da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ƙwarai, kaga ai adalci kenan.
Saboda haka shine aka tattara mu a dan wajen da yake bin su saboda kafa domin shi ya faɗi dalilan da yasa ba sa aiki da hadisi.
Eh, yawwa.
Eh, mu kuma haddani din mu faɗi dalilin da yasa muke aiki da kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi, yawwa, insha Allah.
Yanzu zaka rufe, an baka minti 2.
Eh, Bi aka bani ko?
Eh, shine ƙarshen bayaninka.
To ma dallatu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Wannan tattauna da aka yi, Allah sa albarka. Allah sa ta zama ci gaba ga musulunci.
In ka da bayani za ka yi, ba sai ka addu'a ba.
A'a, a'a, sai yana da kyau an yi addu'a.
Eh, to
Kaga ai yayi kyau, ba a taɓa yin ta ba. Ka gane? Tunda abin da muke gani shi dai Allah ya ce ya cika. Amma an ce babu. Wannan wanda ya ce zai zuwa tar da Allah. Mu dai mun yi imani Qur'ani ba abin da babu ciki. Mun yi imani Qur'ani shi kadai annabi ke bi. Mun yi imani Qur'ani shi kadai annabi yi wa'azi da shi, bai wa'azi da wani littafi ba. Don haka abin da muke ƙara gai da mu, kai ka ce banda kai ko cikin tsinuwa ko da kai cikin tsinuwa.
Cikin ni dai da hadisin zaka ce ba da ni ba.
Na ce da kai ma ka yarda ko? To don haka da mu da muka ce Qur'ani shi kadai, da su da suka ce sai an gama Qur'ani da wani littafi, duk wanda ya yi ƙarya Allah tsine mai albarka.
Da me ba zan yadda ba? Na yadda.
Amin.
Allah ka tsine mai albarka.
Amin.
Allah ka hana shi albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ka wulakantar da shi a nan kamar yadda ka wulakantar da Bello Ciso da taɓa Qur'ani.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Allah ka wulakantar da shi albarkacin Alqur'ani.
Amin.
Ko dan wani duk wanda ya ma annabi ƙarya ko mu ko su, Allah tsine mai albarka.
Amin, amin.
Ni na ƙare to.
Amin, amin.
Masha Allah, bismillah, Malam Usman, da zaka minti 2 kake da kai wa eh.
To, abin da zan cewa dai na farko sai in ce godiya ta tabbatar ma Allah, tunda duk mai hankali in ya saurara ya ji dai bayani. Duk mai hankali in ya saurara ya ji bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce ɗebe hannun shi cikin addini ba addini yake ba. Nassi na Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramtar da wasu ababe tun bai zo ba, aka ba da labari a cikin Injila da Attaura. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Qatilu allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi. Wannan dukkanin su kaga annabi Allah ya ce yana haramta suwa, yana halatta mana ababe masu daɗi, kuma duk abin da aka khaba'is annabi yana haramta mana. A nassi na alqur'ani ba a ce mana kare kan mu ci shi ba. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaytum wa ma zubiha ala nusb wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq.
Bil azlam zalik
Al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan faman tara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha gafurur rahim.
sura minti 1. Fahim.
Kaji dalilan mu a alqur'anance annabi yana hadisi, wa iz asarra nabi ila ba'd azwaji hadisa.
Sauran sekon 30.
Kenan nan dukkan wanda ya ce annabi bai hadisi, kai kana ji, kuma malaminka wanda kake sauraro shin ya san Qur'anin bai sani ba?
Lokaci ya karatu.
Yanzu ta rage gare ka, an riga da duk mai ƙarya ga abin da muka yi.
Masha Allah.
Kai da ta rage, kai da ta rage gare ka, yanzu dubara ta rage ga mai
Wannan hadisi dai Allah ya hana shi. Ya ce lima tahrim ma ahallallahu laka. Yawwa.
Ka kare kuma.
A yau dole a yi dan ka ce an ce ana hadisi ba Allah ya hana shi ba.
hawan kura, in ya ga dama shi hau mi. Yawwa, shikenan,
Yawwa, shikenan.
Yawwa, to alhamdulillah wannan
shikenan, wallahi kuma alhamdulillah.
To yayi kyau.
mun kai
Yayi kyau.
Kuma in ma bata isa ba, in akwai mai wani, dan ya taba ce mai muƙabala kamar kokuwa ce, in ya ga akwai wani wanda kuma ya shirya, hallo, in Allah ya yarda, sauran rediyo na ƙasa
ƙarshe.
Insha Allah. Can muke so a yi.
Yawa.
Kaji sauran rediyo na ƙasa wa a tai can.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Yanzu dai
Shi dai mai rabon ga kuma shi itu nan. Eh, kuma ga shi itu nan. Gaji akwai
Eh, ƙwarai.
Mun kai
rediyo na ƙasa.
Eh, ƙwarai.
Mun kai ƙarshen wannan shirin.
Kuma irin wannan shi Allah ne ya ce dole sai kuma an yi din, kuma an yi kuma alhamdulillah.
Yawa. Masha Allah.
Mai gane gaskiya ya gane.
To yanzu dai mun kai ƙarshen wannan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wasallim, babu shi cikin Qur'ani salatin annabi na kuma an ka ce
Ba ruwanka.
Allah da tsine mu mai shari.
Eh, ƙwarai.
Dan shari da Allah tsine mishi.
Eh, ƙwarai, in dai baka ce Allahumma salli ala Muhammadin wasallim ba.
Ƙwarai. Allah tsine mu makare.
Ga shi nan.
Dan shari da Allah tsine mai.
Gaji shari ya same ka.
Wallahi duk shari Allah tsine mai shari.
Alhamdulillah.
Amin, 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 amin.
Ko dai ba guda. Eh, dan mashari ce Allah tsine mai.
Ka ku bata shirin.
A to na wani shari.
Ka ku bata ka ku bata dattijawa kuke.
Magana muke tunda zo ni ban gaya mishi.
Baka ce Allahumma salli ala Muhammadin wasallim ba.
Yo in na ce Allah ne ce in ce kai
Eh,
Ha?
kace, kai kace,
malam ya haƙuri,
Kai to ina shi ke
kai
shi an ƙare.
Qur'ani?
kace Allah ya ce in ce kai ka
To masu
Malam Suleiman.
sani baka gan shi ba, kai
jiya dai sun gane.
Malam Suleiman.
baka gan shi ba.
Alhamdulillah, mun kai ƙarshen wannan shiri.
Dan shari Allah tsine mai.
Alhamdulillah. Eh.
Masu kallon mu da sauran mu, daidai da aka ba mu
Dan mai shari Allah tsine mai albarka na
Amin,
filin ne kenan.
wani shari.
A taƙaice duk mai
amin, amin.
Na bari wallahi.
kallon mu da sauran mu zai
Allah ya ƙara tsire mai, Allah ya halakar da shi.
Amin, amin malam.
zauna da kunnen basira, ya yi kallo, ya fahimci ina aka sa gaba. Shin musuluncin nan yana yiwuwa ba da hadisi ba, ko a'a yana yi sai da hadisi? Mai hankali da ilimi da basira ya bi sau da kafa na sauraro na imani. Yanzu dabara na ga mai aiki da zai yi. Shin da aikin da yake na ibadan da ya zama yi da Qur'an da hadisi zai watsar ne kama Qur'ani zalla babu hadisi, babu bayanin manzon Allah, ko ko a'a zai je ne ya yi aiki da Qur'ani da hadisi kamar tun farko?
Yo kuma wannan za ka mini.
Yanzu ɗan adam kowa shi ya kawai kansa bi sau da kafa kan abin da aka yi, kuma ji da sauraro na basira yadda al'amarin ya gudana. Kamar yadda muka sani, sallan da muka yi bayani akai da azumi, zakka bai samu ya shigo ba, sai aikin haji, wanda dukkansu kowanne ina fatan ba sa haɗuwa sai an gama da bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne muke ce ma hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam. To shi kuma a fahimtarsa wai zai yiwu a yi ba tare da sai an sa hadisi ba.
Ko dai.
To shi kuma wannan abun dan adam kada kai kallo wa kanka da kanka.
Ƙwarai ko.
Eh, haza khitamu mis. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Allah saka muku da alheri, Allah sa a ƙara wata.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya
Na akwai wata.
Ta to ma.
Akwai.
jikan mu, ya jikan iyayenmu da iyayenmu da malamu.
Amin, akwai wata.
Allah ya kara mana so Annabi alaihi salatu wassalam, da ya ba mu ikon karatu wannan Qur'ani kamar yadda muke yi a kullum ana alal wa atrafan nahar.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahmu Muhammad wa baraka ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba ya Allah karɓa mana, Allah saka muku da alheri, Allah taimaka, Allah.